Amma kuma yana gorin gari, kuma yana aibata mutane da sunayen banza, kamar yadda mun sha faɗa. La talmizu bil fusuqu ba'da al-imani. Kada ku rinka jifan mutane da miyagun laƙabubbuka tir da sunan banza bayan imani. To ba sai na faɗi abubuwan da ya ta gaya wa Malam Abdul Wahhab ba, wanda wannan yana nuna maka cewa ƙarya yake, ba Qur'ani zalla yake bi ba. Sannan ya zo yana magana gorin gari, Malam Abdul Wahhab ɗan Togo ne, shi kaza shi kaza da sauransu. Wannan da'awar Qur'ani ne ya fara ƙaryata ta, kuma ya fara aibanta masu yin ta, ya nuna ɗabi'a ce an ƙure shi, tusa ta ƙare mai, irin yadda ake cewa tusa ta ƙare wa bodari, to sai fara gorin gari. Munafikai a Madina su suka ce la in raja'ana ila al-madinati la yukhrijanna al-a'azzu minha al-adhal. In mun koma Madina 'yan gari za su kori baki. To abin da yasa duk muka ƙyale shi ba mu tanka masa ba, ba wai dan ba mu ji ba, ba dan ba mu gani ba, saboda mu sunna muke ƙoƙarin aiki da ita. Sunna shine mai aikin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Nana Aisha tana faɗa, Annabi sallallahu alaihi wasallama in shi aka taba baya ramawa. Amma in kana so kaga tashin hankali, to ka taba addini. Aisha ta ce man taqama Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama li nafsihi qattu. Annabi in an taba shi baya ramawa. Da waɗancan munafikan Madina suka ce ba ɗan gari ba ne, bai rama ba. Da kafirai suka ce masa mahaukaci, ya ayyuhal ladzina zila alaihi dhikru innaka lamajnun, bai rama ba. Da suka ce da shi sahirun, bai rama ba. Da suka ce da shi kahinun, bai rama ba. Da suka ce da shi sha'irun, bai rama ba. Am yaquluna sha'irun natarabbasu bihi raibal manun. To amma idan aka taba Allah, idan tuhikat hurmatullahi fa kana yantaqimu lillahi ta'ala. Da haka mu Ahlus sunna, tarbiyyar da malaman mu suka ba mu gwargwadon yadda sunna ta koyar, in an taba su kan murama, amma in an taba addini fa karmi shiru. To a nan yayi ƙarya, kuma jahilcin nasa ya daɗa bayyana. Wannan hadisi da ya kawo hadisi ne wanda malaman hadisi sun kasu kaso biyu dangane da ingancinsa. Akwai malaman da suka ce hadisin ƙarya ne, kamar Ibn al-Jawzi a cikin littafin Al-Mawdu'at, kamar al-Imam Suyuti a cikin Al-La'ali al-Masnu'a fil Ahadith al-Mawdu'a. Shi ya ce hadisin akwai zargin bai inganta ba. To amma duk da haka akwai malaman hadisi da suka ce hadisin ya inganta. To mu ɗauki maganar malaman da suka ce hadisin ya inganta, sai mu bashi amsa, mu nuna masa hadisin bai ci karo da Qur'ani ba. In kuma zai ƙaryata hadisin, to sai ya ƙaryata Qur'ani. Annabawa suna mafarki, kuma mafarkin su gaskiya ne. Laqad sadaqa Allahu rasulahu ar-ru'ya bil haqq. Annabawa suna mafarki, mafarkin su gaskiya ne. To amma mafarkin annabawa yakan iya zamowa kamar hangen kawalwainiya. Kun san kawalwainiya? Shine daga nesa ka hango kamar ruwa, kyalli a kwalta ko kyalli akan suminti ko kyalli akan rairayi. Ba za a ce baka hango ba, kuma kai idan ka me ya nuna maka? Ruwa. Amma idan an je wajen kuma fa ba za a tadda ruwan ba. To annabawa mafarkin su gaskiya ne, amma Allah yakan nuna musu a mafarki abin da inda za su je wajen ba haka za su gan shi ba. Ga dalilai kamar haka. Mafarkin Annabi Ibrahim a cikin suratul Safat, Allah madaukakin sarki ya gaya mana Annabi Ibrahim ya ce da ɗansa Annabi Ismail, inni ara fil manami anni azbahuka fanzur ma za tara. Na gani a bacci ina yanka ka. Shin da ya yanka shi yanzu sai magana? An nuna masa kamar yana yanka ɗansa, amma a reality bai yanka shi ba. Amma ba za ka ce Ibrahim bai yi mafarkin ba. Ibrahim ya yi mafarkin, amma mafarkin ba yadda ya gani abin yake ba. An fahimci wannan? Mafarki na biyu shine mafarkin Annabi Yusuf. Iz qala Yusuf li abihi ya abati inni ra'aytu ahada ashara kawkaban wash-shamsa wal-qamara ra'aytuhum li sajidin. Annabi Yusuf ya ce da babansa, na ga rana da wata da taurari guda 11 duk su ne mun sujada. Shin rana da wata ce ta Yusuf sujada? Taurarin ne suka yi masa sujada? Abinda zai nuna maka ba hakan ba ne, shi kansa Annabi Yusuf a suratu Yusuf a ƙarshe bayan iyayensa sun zo, wa rafa abawaihi alal arshi wa kharru lahu sujada Wa qala ya abati hadha ta'wilu ru'yaya min qablu qad ja'alaha rabbi haqqan. Shi a mafarkin abin da ya gani, rana ce ta zo ta yi masa sujjada, wata ma ya zo ya masa sujjada, taurari 12 suka yi masa sujjada. Amma kuma ba haka ba ne, rana bata sako ta yi wa Yusuf sujjada ba. Shi yasa a ƙarshe da ya haɗu da babansa da babarsa da ƴan uwansa 11, sai ya ce to wannan ne fassarar mafarkin. Ashe kenan can Allah ya nuna masa kamar rana da wata ne, amma ba rana da watan ba ne, a madadin babansa da wa? Da ƴan uwansa. Shine abin da malaman tafsiri suke faɗa. Da haka annabawa sukan yi mafarki, su ga abu a mafarki, tabbas mafarkin sun yi, amma abin da suka gani din ba shine haƙiƙanin abin ba. Da haka wannan hadisi da yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce na ga Ubangiji na a sifar saurayi shagiri, malamai suka ce irin wancan mafarkin ne na annabawa. Allah yakan nuna wa annabawa abin da kwakwalwarsu take iya ɗauka ko da ba shine haƙiƙanin abin ba. Don haka a nan Ƙur'ani ya tabbatar da annabawa sukan yi mafarki, kuma mafarkin ya zama ba shine haƙiƙani ba. Da haka wancan hadisin ko mun ɗauka hadisi ne ingantacce, ba ana cewa Allah ne wannan saurayin da aka gani ba, ba haka ba ne ba. Ba ana nufin Allah ya yi kama da wani ba, don Ƙur'ani ya ce laisa kamislihi shay. Amma ba za ka ce manzo Allah bai yi wannan mafarkin ba. Ina fata an fahimta. To kaga babu cin karo tsakanin wannan hadisi da wannan da waɗannan ayoyi da muka karanta. Ballantana har ka samu damar da za ka yi suka ko wani abu. To sannan hayaniya ta biyu da yayi a cikin maganar, sai canja wa hadisin ma'ana, sai kawo ayar la tudriku la absaru. In kun fahimta a ƙarshe ita ya cika. To hadisin ba maganar gani yake ba, maganar mafarki yake. Kaje dukkan burwayoyin hadisan malaman suka ce a mafarki ne. A mafarki ko Qur'ani ya tabbatar da annabawa suna ganin abu kuma ba shine haƙiƙa ba. To da haka wannan shine, da haka yayi wa hadisin ƙarya a ƙarshe, ya kawo ayar da ita tana magana ne akan farke, shi kuma hadisi yana magana ne akan me? Mafarki. Da haka kaga topic ya bambanta. To da haka tusa ta karewa bodari, ya koma zage-zage, ya koma soki burutsu, saboda shubhar ta ƙare masa. Shubhar ma ta ƙare masa. Da taimakon Allah duk wata shubha da ya taso da ita sai Allah ya sa an bashi amsa, kuma sai mutane sun fahimta. Daidai da faɗin Allah, wala ya'tunaka bi masalin illa jinaka bil haqqi wa hasana tafsira. Duk lokacin da kafirai da munafikai suka zo maka da wani soki burutsu da tawili da canja fassara, Allah ya ce mu kuma za mu zo maka da gaskiya da bayani filla filla wanda mutane za su gane. Allah ka sa mu gane. To wannan dangane da titibiri kenan. To yanzu kuma raddin mu na biyu zai koma ne zuwa ga 'yan Shi'a. Akwai wani abu da yake faruwa, ban sani ba ko kun ci karo da shi, amma shi ma bari in fara sa mana domin amana ku ji abin da ke faruwa, sannan kuma sai bayani ya biyo baya.